A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Insha Allahu ta'ala yau ga mu ɗauke da wani talasami mai girma. Ne wannan hatimi yana da girma mai albarka akan kowata buƙata da mutum yake so da izinin Allah. A wanda yake so ya yi amfani da wannan talasami wajen a wannan hadimin da ke ɗauke da wannan talasami na Kahi Aisa ya biya mashi dukkanin buƙatan da yake so ya yi lallai insha Allah. Wannan talasami mai girma ne, ‘yan uwa, kada ka bari a wuce ka baka yi amfani da wannan talasami ba. Insha Allah. To kafin dai mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar like a wannan bidiyo, sannan ka danna alamar sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana, domin kowane lokaci da mun saka sabon sirri YouTube za su sanar da kai ba tare da a zaman jira ba. Insha Allah. Ga wanda yake kasuwanci ko yake aikin almajiranci ko yake wata aiki kamar irin a wani shugabanci haka, duk dai dukkanin abin da kake buƙata samun nasara a kan shi, to za ka yi amfani da wannan da izinin Allah, kuma za ka samu nasara kamar yadda muka yi bayani da izinin Allah. To saboda haka ‘yan uwa, ku biyo mu ku ji yadda za ka yi a aiki da wannan sirri, yadda ake amfani da wannan talasaman da ke taimakawa wajen samun albarka da nasara a duk al'amura na rauhaniya da rayuwa. Wannan hanya tana tattare da ladabi na musamman da ake buƙatar bin tsari da tsafta a kan yin wannan aiki kenan insha Allahu. To matakin aikin, kayayyakin da ake buƙata wajen aikin: tawwada. Idan aka samu tawwada, sai a samu siliki mai a launin kore, insha Allahu. Sai turare mai ƙamshi, insha Allahu. Sai a samu wajen aiki mai tsafta, insha Allahu. A yadda za a shirya wannan talasami kenan: a tsakar dare za ka rubuta talasama a kan siliki mai kore launi da aka ambata kenan, kore kenan insha Allahu. Kana amfani da tawada, tawadan da aka ce za a nema, tawada dai wagga tawada ɗin da ita za ka yi amfani. Ka tabbatar kana cikin natsuwa kuma kana ka yi niyya mai kyau kafin ka rubuta shi. Lallai insha Allahu. To kana sannan kuma kana addu'a, kana addu'a da albarka akan wannan talasami, kuma ka rataye talasamin. Bayan ka gama rubutawa, sai ka rataye talasamin a cikin wuri mai tsarki, sannan ka kunna turare a ƙarƙashinsa. Ka kunna turare a ƙarƙashinsa, sai ka karanta wannan ƙafa 90, 900 kenan da 75. 975, insha Allah wannan suna za a karanta. Wannan suna kenan shine Kafi Haya Aini, Kafi Haya Aini, Kafi Haya Aini.
Za ka yi karatun cikin tsanaki, kada ka bari rana ta ga wannan talasami kenan. A ɗaki yake, ba a son rana ta taɓa shi. A yayin wannan aiki, za ka yi wannan har tsawon kwana 5. Za ka yi wannan aiki har tsawon kwana 5 kenan. Idan ka yi shi tsawon kwana 5, yadda ake amfani da talasaman kenan. Yadda ake amfani da talasamin, lokacin da kake son wani abu na rauhaniya, ko kana son a kawo ma wani abu, ko kana son wata buƙata, sai ka ɗauki talasaman, ka kunna turare mai ƙamshi a ƙarƙashinsa, ka karanta wannan suna kenan, kafi haya aini, so 5, sai ka faɗi abin da kake buƙata. To za ka ga biyan buƙata cikin sauri da izinin Allah. Bayan haka ka yi addu'a, bayan ka karanta kenan, ka umurci shi hadimin ya yi ma kaza, ko ka kawo min kaza, ko ka biya min buƙata kaza. To za ka cimma burinka cikin natsuwa. Lallai insha Allahu ta'ala. Wannan shine yadda ake amfani da wannan talasimi mai albarka da amfanin al'umma rauhaniya. Kada ku manta da cewa wannan abubuwan suna buƙatar tsanani a tsanaki kenan, a yi su da cikin kwanciyar hankali da biyayya da ladabi. Idan kana da tambaya kuma, ka rubuta a comment section. Insha Allahu. Ko ka mana magana ta WhatsApp ta wannan number. Lallai insha Allahu wannan aiki cikin tsafta da nufin alkhairi. To saboda haka nan za mu dakata. Kada ku manta da danna liking, kada ku manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To a haka muke cewa ma'assalam wa alaikumussalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.